Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dama ta kashi na 15. Shi ma Nabil wata irin faduwar gaba ya ji, ya za a yi a ce ta yi ciki? Ko dai maganar Sani ta tabbata na cewa idan ba ta yi 40 ba za ta iya kwanika. In ko haka ne ya zai yi? Me zai ce wa da Hadim? Dan ya fara hango gaskiya abin dan wata guda da kwana ɗaya da ita bai ga period ɗinta ba. Ba ma Hadim ba, ko mutanen gari idan suka ji cewa ciki ya sami yanzu to akwai matsala. Haka ya masa doctor ya ce shi san ba ta da ciki. Doctor dole ya haƙura ya rubuta mata magani, sai dai na masu ciki ya rubuta duk da bai gwada ta ba. Shi dai ya san ya karanci ciki a jikin mace. Nabil da kansa ya bata maganin, ita ko Fando komawa ta cinyarsa ta yi lamo. Duk da da turanci Nabil da doctor suka yi magana, amma ta tsinci wasu. Dan zaman su a Bangladesh Nabil ya dan koya mata turanci, kuma tana dan hadawa, dan haka ta fahimci kamar sun ce tana da ciki, musamman da doctor ya buɗe mata ido. Ita dai cikin nan gaskiya ya mata shiga sauri. Ita da take so ta samu damar holewa da za ta kafa kanta a wajen Nabil, sai gashi ciki ya zo mata da laulayi, ta san tana haihuwa da mata ta kare, za su mata allura shikenan za ta koma mahaukaciya. Dan ita wannan allura hauka ce a wajenta. Shafa kanta ya ce ina ne yake miki ciwo? Ta ce ba ko ina. Yana shafa mata kai har bacci ya kwashe ta, shi ko yana lalumo plan din da zai yi wa Hadim. Sai da suka kusa sauka sannan Fando ta farka dan da maganin bacci a cikin maganin da ta sha. Da suka zo sauka sai da sa ta sa hijab ɗinta har da niqab sannan ya ce mu fita ko? Yayi haka ne ko da 'yan jarida za su gane zuwansa, to Hadim ba za ta gane Fando ba. Duk da bai sanar da kowa zuwan nasa ba, ya san wasu za su sani. Da sauri sauri yake tafiya yanda zai yi wa Fando nisa dan kar a gane tare suke. Dan ya san yana ɗauko kai zai fita za a fara ɗaukar sa a kyamara. Ga 'yan jarida iyayen kwarmatu. Dan shi yasa ma bai biyo abokan tafiyarsa ba na ƙungiya, bai kuma kira SS ɗinsa ba. Ya san wataƙila an san da zuwansa. Suna sauka ko ya ci karo da mutane, alhali shi ba wanda ya gayyato sai direbansa. Dan haka daga hannu yayi alama baya son a ɗauke shi a kyamara. Da sauri ya shige mota, Fando ma ta bi shi, direba ya ja. Fat ɗin Fando suka nufa kai tsaye suna shiga. Fando ta bugado sosai take jin jikinta. Shi ko toilet ya wuce wanka ya fito ya same ta kwance. Shi dai ga fargaba ga jimamin jinyar mata. Ƙarasowa inda take ya ce mata, ki tashi ki wanka ki ci abinci ki sha magani. Na san magajiya ce. Dan kin ga baki saba tafiya mai nisa haka ba, shi yasa kika jigata. Dago kanta ta ce bacci nake ji kuma ba na yi wanka a jirgi ba. Shafo fuskar ta da hannunsa mai sanyi ya ce to ki yi bacci, ni ma zan fita sai na zo ko? Buɗe ido ta ce kai mijina ka cika yawo. Tsugunnawa ya dago kanta ya ce zan je mitin ne don gobe muna da wasa kin sani. Taɓa baki ta ce ji shi ko kunya faɗa ma baka yi wai kana da wasa goɗe goɗe da kai. Ta sake taɓa baki. Dariya ya ce ni dai ban taɓa ganin matar da take kyamar sana'ar mijinta ba kamar ki. Ai ni ina alfahari da sana'ata. Kuma ko da zan ji kunyar wani akan harkar nan na daina mutum ɗaya ne, kuma ba yanzu zai bayyana ba sai nan da 15 idan yayi saurin zuwa ma kenan. Ta ce waye? Ya ce siriki na mana. Ta ce ashe zaka jima kana tsalle tsalle. Ni kam na sani ko da ka yarda na zama matarka ta har abada na san babana ba zai yarda ba. To gashi kai din ma baka yarda na zama matarka ta har abada ba. Cikin kalar tausayi ta faɗi haka. Shi ma cikin damuwa ya kalle ta ya ce mata, wallahi ba wai bana son kasancewa tare da ke ba ne yasa zan rabu da ke idan lokaci yayi. Ba za ki gane ba ne, idan na yi haka zan zubar da kima ta idan mutane da malam, ban san hukuncin kuma da baba zai yanke min ba. Amma ni kaina yanzu ina jin kin zama wani ɓangare na zuciyata. Ta ce amma ka duba halin da nake ciki, ka kwatanta ni da kanka. Kai namiji ma kake shakkun nuna ni saboda ka yi auren sirri da ni, balle ni mace. Ba na ce ki bari zan samu mana mafita kafin lokacin ba. Rai a ɓace ta saki hannunsa ta limshe idanta. Mata, ki tashi ki yi sallah ki ci abinci, na san zaki iya kaiwa yamma kina baccin nan. Jin sallah ya sa ta tashi da sauri ta hanyar bazarum ta fito suka yi sallah tare. Ya sako ya karɓo abinci a wajen yan aiki. A kwance ya same ta ya ce mata ki tashi ki ci abincin. Sai na tashi. Ta faɗa haka da kyar idanta a rufe. Ya ce to ni zan tafi, me kike so na kawo miki? Ina ko amsa bata bashi ba, bacci yayi awon gaba da ita. Haka Nabila ya ta fama da ita, komai shi yake mata dan ba ta da lafiya yanzu kam ya gama yadda tana da cikin. Sai dai ya gama iya tunaninsa bai san ƙaryar da zai wa mai wanke kansa ba. Abinci kam tana ci za ta amayar da shi. Abin da ya fi zama a cikin ta itatuwan kayan fruit su take ci. Har wata uku ta cika, ranar da Hadim za ta zo kenan. Kuma a ranar Nabila ya tattaro ko matsansa ya koma fat ɗinsu inda tun da ya zo bai ko leƙa ba. A wannan lokacin wata irin soyayya da shakuwa ta shiga tsakaninsu. Har Fandau ɗin da take yi da gayya tana ganin idan ta rabu da Nabil ɗin ba za ta iya rayuwa ba. Amma abin da yake bata mamaki shine Nabil ɗin har yanzu ya kasa yadda yana santa. Da zai tafi ɗauko sun riƙe hannun shi ta ce yanzu shikenan na koma kwana ni ɗaya ko? Bayan kamun sabo da jikinka wanda ya fi katifa laushi, ɗuminka da ya fi na bargo ratsa jiki, daga yau na rasa shi kenan. Zan shiga zaman kaɗaici ba wanda zai bani abinci. Idan ka shigo sai dai amfanin kanka kai ka fita ba wata fira da zami. Sai ma dai idan tare kuka shigo ka dinga min kallon kyama a gaban ta ko? Muguwar za ta zo ko? Me hana masoya zaman jin daɗi ko? Bayan bata fi ni son ka ba. Limshe ido ya sake jawo ta jikinsa yana da dama koya mata turanci, dan da bakinsa bai gaya mata zuwan Hadim ba. Ta dai ji suna waya kuma da turanci bai san ta gane ba. Daidai ta fuskar sa yayi cikin tattausan murya ya ce ke ma kin san yanzu ba da ba ne, kin girma a cikin gangan jikina. Ba zan iya kwatanta miki yadda nake jinki ba. Zan na shigowa akai akai, kuma idan ta zo bayan sati zan san yadda zan yi na shirya mata tafiya zuwa City England gidan Bilal. Na san za ta yi kwanaki, kake da matar kin ji, za ki same ni yanda kike so. A haka ya lallaba ta ya fita. Shi da kansa ya ɗauko su a mota yana tuƙi, Fujirat 'yar wata 5 kwance a cinyarsa, ya kasa ɗauke idonsa daga kanta, yarinyar ta yi wayo sosai.
Shi da a hoto ma yana ganin girmanta, amma a fili har ta fi haka, gashi ta yi haske sosai. Ya juyo ya kalli Hadim ya ce, "My one, kin iya renan baby, ta yi kyau sosai." Hadim ta ce, "Haka ake cewa, Ummi da iya cewa suke wai an siya mata farin shago." Dariya ya ce, "Kin ga kokin tana min dan gobe zan kai ta a auna min skin ɗinta, ɗora ta akan man da ya dace da shi." Hadim ta ce, "Sosai ma kuwa." Yayi murmushi ya ce, "Amma ina ga wajen daɗin ta Bilal zaki kai ta." Ta ce, "Yawwa, na san sun san darajar skin." Ya ce, "Amma yanzu ma na yi mamaki ta yi haske." Ta ce, "Ba dole ba, tana shan nonon fara." Dariya suka yi suka karasa gida. Yana jira ta masa magana Fandau, amma shiru, kamar mata manta da zamanta. Shi ko bai so hakan ba, ya so ya ganta kafin ya yi bacci. Nabil aran nan da tunanin Fandau ya kwana, duk da ya kasance tare da Hadim kuma ba laifi sun yi missing ɗin juna bare ma ita. Amma ya rasa me ya hana shi bacci, ga Hadim ta makalkale shi, ba shi da damar ya tashi. Har sai bayan kwana 3 tukun Hadim ta yi magana, "Wai my star, ya magana yarinyar nan?" Gabansa ne ba da dum, dan ya san Hadim idan ta ga Fando sai ta gane tana da ciki, dan cikin har ya fito. Amma miskilanci irin nasa, cikin halin ko in kula ya ce, "Wace yarinya kuma?" Ta ce, "Wadda muka ajiye mana." Ya ce, "Au, baki leƙa ta batun da kika dawo kenan?" Hadim ta ce, "Ka san ina ta fama da baki, mu je mu dubo ta, ka san ya kamata ma ta fara mana aikin mu zuwa yanzu dan mu samu ta gama da wuri." Bata rai irin na munafukan maza ya ce, "Kin ji ki ko zaki fara ko?" Ta ce, "Mu je dai, na rasa me ke raguwa a jikinka idan ka kasance da ita." Ya ce, "Ni da na miki wani laifi ma?" Ta ce, "Wani laifi kuma?" Ya ce, "Mu je dai mu dawo tukunna gaya miki." Ta ce, "Shikenan." Fando tana cikin mawuyacin hali, dan da kyar take tashi ta shiga kicin ta ɗora ruwan ɗumin da za ta sha, dan ba ta iya cin komai daga ruwan tea sai fruit. Zazzabi da sauƙi amma ba sosai ba, amma idan ta buɗe wardrobe ɗinta tana jin kamshin turaren da take amfani da shi, shikenan za ta dinga amai. Shi yasa ma ta ɗauke turaren ta mai da shi ɗaya ɗakin. Tana zaune tana tunanin yadda Nabil ya manta da ita tsawon kwana 3 bata gan shi ba saboda ya samu matarsa. Ta ji motsin ƙofa. Aiko tana dagowa suka yi ido huɗu da Hadim. A zuciyarta Fando ta fara karanta a'udhu bi kalimatillahi tamat da wata faduwar gaba da ta ji bata san me yasa idan ta ga Hadim sai ta ji gabanta ya faɗi ba. Ita ma Hadim duk da a zaune ta ga Fando sai da gabanta ya faɗi, yanda ta ga Fando ta koma sai ka ce wata sarauniya, jikin nan nata ya koma wani kalar chocolate wanda ya mafi wani farin ɗaukar hankali. Ta mata mugun kyau da kwarjini. Yanzu wannan na bari da mijina na tsawon watanni 3? Dan ma Nabil ta san ba zai ci amanar ta ba. Tun daga shi da ta zo ma dan ta gwada shi tsawon kwana 3 ba ta yi masa zancen ba, dan ta ga ko zai sako zancen da kansa, amma ko a jikinsa. Ta karasa inda take, Nabil yana biye da ita, Fujirat a hannunsa yana mata wasa. Duk da gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake. Ganin wata shiga da Fando ta yi ta doguwar riga, amma da yake roba ce duk ya kama jikinta. Ga cikin nan ɗas da shi ya fito. Ko yaro ƙarami ya ganta zai gane da ciki a jikinta. Ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana bin su da kallon da me kuka zo. Amma da Hadim ta zo toshe hancinta ta yi jin turaren Hadim, amma sai ƙara tunkaro ta Hadim take tana tsare ta da ido har ta ƙarasa inda take. Tana zuwa ta kama hannun Fando ta yi saurin saki tana cewa, "Ke dan ubanki da wani irin mai kike amfani jikinki yayi haka?" Kamar bata ƙarasa ba ta ji Fando ta wanke ta da aman da take ta ƙoƙarin riƙewa. Dama bata daɗe da shan tiba kuwa, aman ba kaɗan ta yi ba. Hadim da ko kula da cikin bata yi ba yanda ta ga Fando ta murje, Nabil rikicewa yayi kamar ya rungumuta, dan idan ta fara aman tana shan wahala sosai. Amma saboda fargaba abin da yake gaban sa ya kasa yunkurin hakan. Ita ko Hadim sai da Fando ta miƙe ta ga cikin, amma ta kasa gasgatawa dan gani take idan ta bai nuna mata gaskiya ba. Sai kawai ta sa hannu ta ɗaga rigar Fando sama. Ai sai ta saurin sake rigar cikin ina ta fara nuna cikin Fando da yatsanta ta ce, "Ke? Me nake gani haka kamar ciki a jikinki?" Fando ta gyara rigar ta da cikin zai sake fitowa ta ce, "Kina tantama ne ko murna? Kin samu karuwa. Surprise kika yi?" Ta faɗa haka tana goge bakinta da ta gama aman. Ba Hadim ba ta Nabil yayi mugun mamakin abin da ya fito daga bakin Fando, kuma ta bashi tsoro. Gudun ka ta sake yin wata barambar mai ya ce, "Ke kan na ƙara jin bakinki a nan." Jiwa ta kalle shi ta ce, "Laifi ne dan na bawa anta amsa?" Hadim ta jiyo ita ma tana kallon Nabil ta ce, "My star, me yake faruwa ne? Me yasa cikin ta ya kumbura haka?" Kamo hannunta Nabil ya ce, "Mu fita, zan miki bayani. Bana so kina yawan tashin hankalinki a gaban wannan yarinyar sai ta rena mu." Wani irin murmushi Fando ta koma ta zauna, shi kuma ya ja hannun Hadim. Har sun je bakin ƙofa Fando ta ce, "Baban baby, ya baka kawo min baby sun gaisa da kaninta ba?" Abin nata ya wuce tunaninsa, don haka Hadim ta fusge hannunta za ta komo, yayi saurin riƙe ta. Fando ta sake murmushi ta ce, "Ayya mijin, da ka bata ta ƙara suna mata godiya. Ai wanda ya riƙe maka da wallahi ya wuce banza a wajenka, musamman yanda na ga ta iya reno." Ai Nabil bai san sanda ya hankaɗa Hadim waje ba dan wata irin fusga take. Da kire samu ya fidda ita babban falo ya ce, "Please my one, ki nitsin miki bayani. Na san ke mai jin tausayi na ce, kuma kin yadda da ni kamar yadda ni ma na yadda da ki. Kuma nake bin shawarar ki da ra'ayinki. Kin san dai ni bana ra'ayin yarinyar nan. Shi yasa har gobe ba zan daina ganin laifin ki ba na bari na da ita. Kin tuna ranar da na sauka a ƙasar nan na ce miki ina zazzaɓi ko?" Gida kai ta yi alamin eh, ya ce, "Yawwa. Wallahi tsabar zafin zazzaɓin ban san sanda na ƙara safa ɗinta ba. Ban ma san ina na shiga ba. Kawai sai can na ji ana shafa ni. A yadda jikina yake tararin nan wallahi ban san sanda ni ma na biye mata ba. Kawai sai gashi ta ci galaba a kaina. Kuma tun daga ranar ban ƙara gigin shiga ɗakin ta ba. Asali ma na manta da ita. Ba wai na yi ne dan na ci amana ki ba. Please, dama shine laifin da na ce na miki. Kuma ban san ta samu ciki ba. Ashe wannan kaddara ce ta kai ni. Kin san kuma ba ta wuce ranar ta. In dai abin da muka gani a jikinta ciki ne, to a wannan ranar ta samu. Ban ga miki ta waya ba dan kar hankalinki ya tashi. Kin ji dalili." Hadim ta ce, "Mun shiga uku. Nabil, mutane ba za su yarda da cikin nan ba. Za su ce yaushe ma na zo. Ba dan haka ba ai mu a nan ɓangaren yayi daidai. Dan za mu samu mu rabu da ita a kwana kusa. Amma me za mu ce wa duniya?" Nabil ya ce, "Wannan ba matsala ba ne. Za mu iya cewa bakwai ni ne." Hadim ta gama gamsuwa da hakan, dan haka murna ta dinga yi za ta samu ɗa. Amma ta ce, "My star, ni fa sai na ɗauki fitsarinta na kai wa doctor ya auna." Nabil ya ce, "Ba laifi idan ba za ta gane ba naki ba ne." Ta ce, "Yaushe zan bari ta gane?" Nabil ya sauke ajiyar zuciya, sai yanzu hankalinsa ya kwanta. Fando bayan sun fita sai tunanin yadda take, tana mamakin girma da wayanta. Yanzu wannan ƴata ce a jikina ta fito, yarinya ga kyau ga gashi, an tifke mata gashin a gaban goshinta, jelar gashin yana yawo a fuskarta. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Ko na ciki na kuma me zan haifa?"
Hadim cikin zumuɗi washe gari ta shiga fat ɗin Fando ta same ta a kwance tana bacci. Tsayawa ta zuba Fando ido, sai yanzu ta gane dalilin kyanta, ashe ciki ne. Zama ta yi a bakin gado ta sa hannu ta taɓa Fando ta buɗe ido. Hadim ta ce, "Ki tashi mu je ban ɗaki, ina son fitsarinki." Fando kamar za ta musa, sai kuma ta ga ba Nabil a wajen. Hadim ba imani za ta iya ci mata uba yanzu. Kawai sai ta tashi ta yi hanyar toilet ɗin. A gaban Hadim ɗin da ya fitsari a roba kamar na wancan karan. Hadim ita kaɗai za ta je wajen Dr. Adas, ta bar Nabil a gida. "A'a doctor, sake aunawa, wata 3 ne. Yaushe ma na haihu da zan samu ciki na wata 4? Wallahi wata 3 ne." Doctor ta ce, "Haka ne, dan dai kin ce ba so a miki scanning ne da zaki fi yadda." Haka Hadim ta tashi a sanye ta karaso, to yarinyar nan waye mata ciki? Ba na Nabil ba ne. Dan Nabil watan shi 3 da dawowa daga Bangladesh. Sai dai ko cikin ma'aikatan gidan wani ya gano ya shiga ya danna mata ciki. Yanzu ya zami, ta san ma Nabil ba zai yadda ya ɗauki dan da ba nashi ba, amma idan a ɓangaren ta ne ba damuwa, dan ita kawai dan take buƙata. Yanzu ya za ta yi Nabil yadda ya karɓi wannan cikin? Tana tuƙi tana wannan tunani. Shi ko Nabil dama dabara ce, shi yasa ya ƙi bin Fandau su tafi tare. Hadim tana jan mota tana fita, shi kuma yana fadawa fat ɗin Fandau. Fando tana bacci sai kawai jin kafa baby tai tana shurinta, tana buɗe ido ta ci karo da Nabil a tsakiyar gado yana wasa da baby, sai ɓangare dariya take tana shura kafa. Fandoji ta yi kamar a mafarki, dan tunda ta ga yarinyar nan a hannun Nabil take fatan ta sake ganin ta. Ai da sauri ta karɓi yar ta rungume ta tana juya ta, ta kasa ma magana sai hawaye da suke zubo mata. Nabil ya ce, "Mata, kuka kuma daga kawo miki baby shine zaki min kuka? To shikenan, ba zan sake kawo miki ita ba." Goge hawayen ta ce, "Allah murna nake yi, ka dinga kawo min ita kullum. Ina son ta wallahi, na fa anti santa, zan dinga kula da ita." Tausayinta ne ji ya kama shi, ce, "To shikenan, duk sanda na ga da hali zan dinga kawo miki ita." Jawo Fando ɗin ya jikin sa ya ce, "Mata, ya jikin naki?" Zumburo baki ta ce, "Ban sani ba, ba ka manta ni ba?" Ya ce, "Wallahi ko ni na manta, gangan jikina bai isa ba. Wani irin nisa kika yi a cikin zuciyata, kullun ƙara ƙawata min ke yake. Mata, ni har fargabar rabuwa da ke nake." Bai ƙara ba Fando ta haɗe bakin su. Kun san mutum ne idan da ciki akwai harka. Baby tana hannun Fando sun manta, har gagin kukanta ne ya farkar da su dan Nabil ya ɗan matse ta. Fando ta ture shi ta fara jijjiga yarta, yayi murmushi ya ce, "Wato zaki nuna kin fi son Fujirat a kaina ko?" Fando ta ce, "Wallahi duk duniya bayan mamana da bagana na fi son 'yan nan, amma ba zan rayu da ita ba. Wata ran ma idan ta ganna a waje cewa za ta yi bata ma san ni ba." Nabil ya ce, "Za ta san ki, amma ba za ta san ki kika haife ta ba. Idan kina so za ki rayu da ita, dan na riga na yanke wata shawara." Da sauri ta ce, "Ga min da za a yi mu rayu da yarana." Ya ce, "Sai kin min alƙawarin zaki yadda zan gaya miki shawarar da na yanke." Ta ce, "Ai ni kamar baiwa nake a wajen ku. Bani da wani zaɓi sai yadda kuka yi." Ya ce, "Bayan kin gama haihuwar, idan muka miki allura zan sasa ne kai gidan TV a dinga yin cigiyarki. Zaki bayyana, idan kika koma gida ni kuma zan roƙi mama ta bani ke na nema miki magani. Kin ga idan ta bani ke zan mai da auren mu ba tare da sanin Hadim ba. Kin ga za mu rayu da ke." Fandoja ta da baya cikin tsoro take nuna shi da yatsa, ta kasa ma magana. Shi kuma ya jawo da jikinsa yana ƙoƙarin haɗe bakinsa ne ji security ƙofa yayi magana, alamun za a shigo. Da sauri ya sake ta ya duro daga kan gadon kafin Hadim ta shigo. Hadim nuna shi ta da hannu ta ce, "Nabil, me ya kawo ka nan kuma? Tun ɗazu nake ta neman ka fa." Cikin dakewa kamar gaske ce, "Wallahi Fujira ce ta dinga tsala kuka, kuma na rasa kanta, shi yasa na shigo da ita nan ko za ta iya mata 'yan dabarun ku na mata ta yi shiru." Hadim ta ce, "Haba, ai gara ta yi kukan daga kawo min ya gurin wannan kazaman. To yanzu me ta mata?" Yace, "Ta lallashe ta ne kawai. Gaskiya kaka ƙara shigo min da ita nan, bana so." Yace, "To maman Fujirat." Hadim ta ce, "My star, akwai matsala fa." Yace, "Wace irin matsala kuma?" Ta ce, "A cikin ma'aikatan gidan nan wani ƙato ya san da zaman wannan yarinyar ya shigo ya ɗirka mata ciki, dan cikin nan ba naka ba ne." Munafuka, asirinki ya tono. Ki faɗa mana da wanda kika yi zina a cikin gidan mu dan ai Nabil tsalle ɗaya sai gashi a gaban Hadim. Ita dai bata sanya aka yi ba sai ganin wasu taurari ta yi wanda bata san mari nawa Nabil ya mata ba. Ita dai ta tsinci kanta ne a zuba a wajen. Sai da jinta ya ɗauke duk dan tana ganin Nabil yana nuna ta da yatsa amma bata san me yake faɗa ba. "A gabana zaki kira mata aure na da mazinaciya ki sheganta min da?" Wannan kawai ta ji da jinta ya dawo, miƙewa ta fara magana. Ta ce, "A gabana ka kira wata da mata aurenka? Ni kamar akan na yi magana baka tsaya kai bincike ba zaka zartar da hukunci, Nabil. Ni?" Nabil jikinsa ne ya sanyi gani da fuska Hadim ta koma cikin kankanin lokaci abinka da farin mutum. Cewa yawan bincike yake son na yi bayan abin da kika faɗa, ni na san matata ta wuce ni kadai kuma ba wanda ya isa ya shigo mata. Hadim ta ce, "To ko an shigo, dan cikin wata 4 ne da ita. Ka lissafa watan ka 3 anan kuma an tabbatar min da cikin wata 4 ne." Nabil ce, "Ki da Allah rabu da su, ba gaskiya ya nuna musu ba. Wata 3 ne cikin nan." Fando da duk tana jin sa a zuciyarta tace, kenan bata san an zo an kai ni Bangladesh ba? Kenan idan ta ji za ta ji haushi kuma za ta yi kishi. Wani irin daɗi ne ya ziyarci zuciyarta. Ta ce, "Wannan ita ce dama ta da zanga kukan muguwa ta kenan." Hadim ta ce, "Kai dai ka bari ta faɗa, duniya fa ba abin yadda bace. Ke, ko ki faɗa mana gaskiya ko mu ci ubanki. Waye miki ciki?" Murmushi Fando ta yi cikin nutsuwa ta ce, "Ayya, anti, ki kwantar da hankalinki. Ciki naku ne. Ke ce uwarsa, Nabil kuma shine babansa." Ta juyo ta ce wa Nabil, "Kai mijinka faɗi gaskiya, a ina aka yi cikin? Dan idan baka faɗa ba ni zan faɗa." Anti, kin san wanda ya kawo ni gidan nan? To shine ya zo ya ɗauke ni ya. Ai ba shiri ita ma ta yi shiru jin saukar wasu marika masu zafi, a nan fa fuskar Nabil ta rikice. "Ka bari ta faɗi wanda ya mata mana," Hadim ta faɗa cikin hargagi. "Dan me zaka katse ta? Faɗi miji." Wani irin tsare Fando Nabil yayi da ido. Ita ma Fando wani tunani ne ya zo mata da bai kamata ta tona wa Nabil asiri yanzu ba. Da sauran lokaci, dan yanzu neman kai take da shi, ta bari idan ya aminta da ita tukun sai ta ci masa amana kamar yadda ya mata, zai fi jin zafi. Amma yanzu idan ta tuna masa asiri ba za ta ci galaba ba. Tunda yanzu tana samun sanyi a wajensa, idan ta tona masa asiri shi ma zai iya kuntata mata. Dan haka akwai sauran lokaci, ta ce a zuciyarta. Harim ta sake cewa, "Ba za ki faɗa ba? Shi wanda ya kawo kin shine ya zo da mama nan?"
A'a anti, kin tuna ranar da na zo gidan nan? To tun ranar rabon da na sake sa wani ɗa namiji a idona. Kai har macen ma ban kuma gani ba sai ke da mijinki. Haka nake son je miki anti, wallahi cikin ku ne. A jiya zuciya Nabil ya sauke, ya san wawancin Hadim za ta yadda, kuma ya jinjina wa Fando da dabararta. Ta ce, to me yasa kika ce shi ya zo? Fando ta ce, ina so na ce miki tun zuwan mu ne fa. Nabil ya ce, kin santa da gigi cewa ai. Hadim ta ce, ni dai bana ganin alamun wata gigita a jikin yarinyar nan. Sai ma raini, baka je da take wani gadara da jin kai da isa ba? Nabil ya ce, kin san fa jinin sarauta ce, ko ina sai sun nuna kansu. Hadim ta ɓata rai ta ce, sarautar su ɗin banza, waye santa wa ta sani? Ka daina ma faɗa haka. Ai wannan ma salon ka sa ta dinga jin ita wata ce. Fando sai da ta yi wani murmushin kasaita ta ce, ayya an take yi haƙuri. Hadim ta ce, ni ba wannan ba, yanzu mai ya zami da wannan cikin shine damuwata. Nabil ya ce, kin san bai kamata mu yi a nan ba ko? Mu je fat ɗin mu. Suka ɗauki hanyar su suka fice. Fando ta baki ta ce, aikin banza zanen baya. Nabil ya ce, my one, shawarar da na yanke kawai idan ta yi mu ban mata ta riƙe kayanta, in ya so next time sai ta haifa mana ɗan. What? Hadim ta katse shi. Haba haba, kinan kai ba gaji da zama da ita ba. Ni da nake jin daɗin mun kusa rabuwa da ita za ka kawo mu wannan surkullen shawarar? Wani lokacin wallahi kanka baya ja. Ta yaya za ka bar mata jininka? Wata ran asiri ya tonu idan yaro ya so neman waye ubansa? Ya ce ta yaya yaro zai nemi ubansa bayan uwar da ta haife sa ma ta manta waye uban nasa? Dan ina son mu bar mata wannan ne ko dan mu rage haƙƙinta akan mu. Bai kamata a ce mun ƙwace mata dukkan yaran ba. Hadim ta ce, dan me muka ɗauko ta? Ai dama wannan ne yasa muka ɗauko ta. Allah ya taimake mu ya kawo mana hanyar rabuwa da ita cikin ƙanƙanin lokaci, amma kana nema ka sakar mana daman mu? Ya ce, to idan ba mu yi hakan ba kina ganin akwai wata hanyar da za mu yi mutane dabara a yadda da cewa wannan cikin namu ne bayan Fujira tana da kwana 15 na ban Maiduguri? Dariya Hadim ta ce, mun gode wa Allah, ka tuna nan ina sallah mama ta kama ni da zaka tafi? Ya ce eh. Ta ce, to ai ranar inna danja tana wajen. Mama ta ce ita na gado, ita ma bata wuce kwana 15 zuwa 16 take samun tsarki. Kaga idan muka ce da ciki za su ce tun nan ne aiko? Nabila ya ce, to yanzu ya za a ce? Hadim ta ce, ka kira inna Zainab ka ce mata da na zo ban da lafiya, shine da aka auna ni aka ce ina da ciki na wata 4. Ni kuma na tada hankali na sai an zubar da cikin, kaji ita kuma me za ta ce? Kaga an ƙara wata 1 kenan, da a rage gara a ƙara, dan dama wani cikin yana kaiwa wata 10. Jinjina kai Nabila yayi a zuciya sai ce, ai mun din ne ma ba ƙarya. Inna Zainab tana ɗaukar waya ta ce, mada lafiya? Kira a wannan tsakar daren, ba na ce idan zaka kira ni ka dinga duba lokacin mu na nan ba, da na ji kira sai gaba na ya faɗi. In nake yi haƙuri na sani dare ne, wallahi wata rigima ce ta taso mana tsakanin ni da Hadim. Inna ta ce, yau kuma auren shekara wajen 7 ba a ji kanku ba sai yau, me ya faru? Nabil sai da ya jim ya ce, wallahi inna Hadim tunda ta zo ba ta jin daɗi. Da na kai ta wajen likita ya ce tana da juna biyu, shine fa ta tada hankalinta. Yanzu haka ta ce sai an je an cire cikin. Inna ta ce, zuwan nata kwana 4 ta samu ciki, ko na ce kwana 3 ne ma, tunda ɗayan a cikin jirgi ta yi shi, cikin kwana 3 har aka gani, lalle turawa sun fi mayu iya maita. Nabil ya ce, inna watan cikin 4 fa. Cikin mamaki ta ce, dama ranar da zaka tafi da aka ce ta samu tsarki a wannan shigewa ɗakin naku kuka kai abinku, muna gidan ma, ko da ni ma na je duba Hajara nan ai ina gidan. Nabila yayi shiru alamin irin yana jin kunyan nan. Sai da ya ji ta ce, dama Halima za ta iya yin kisan kai ban sani ba. Ba ni ita. Nabila ya miƙa wa Hadim da ta fara kukan ƙarya har da shishe wayan. Cikin dashewa murya irin wadda ta jima tana yi ɗin nan Hadim ta ce, inna wace inna? Ashe ke shashasha ce ban sani ba, asarar dan wata 4 zaki mana? Saboda ke din isasshiya ce? To ƙarfin mara kika fa amma ba ni ba. Kuma duk abin da ya samu cikin nan ba ke ba, uwar da ta haife ki ma sai ta yi nadama haihuwarki. Saboda mu zuri'a muke so da yawa ba kaɗan ba. Dan mu uku kacal iyayen mu suka haifa, ni da Abubakar da Inusa, amma Allah ya albarkace mu. Jiyan nan muka irga yaran mu da jikoki mutum 89 muka samu. Sai ga cikon na 90 dan Allah zai kawo zaki ce zaki zubar? To ki haifa mana wannan din. Idan ba za ki ci gaba da haihuwa ba, idan Madi yana son yara da yawa dole ya auri wacce za ta haifa masa yara. Mu kullum burin mu mahayyafa dan Annabi ya alfahari da mu. Shi wanda yake son zubarwa kin san baiwar da Allah ya masa? Cikin kuka Hadim ta ce, inna mutane za su yi maganar na yi kwani kafa, ya zan yi da surutun mutane? Inna cikin lallashi ta ce, haba Halima, ki rabu da mutum ki kama Allah kin ji? Akan surutun mutane zaki aikata kisan kai? Idan kin zubar da ciki dan wata 4 tamkar kin kashe dan shekara 20 ne, dan an busa masa rai, balle wannan da ya shiga wata na 5 ma. Kar ki damu da maganar mutane, ba ke kaɗai kika fara irin wannan kwanika ba. Maryam ita ta haifi Zuhura da wata 10 ta haifi mai sunan babanta. Me ya same ta? Dama irin ko inda kuka daɗe ba ku samu haihuwa ba, idan kuka tashi sai kun wuce wanda suka haihu da wurin ma. Ba abin da zai same ki. Kullum da safe idan kin tashi ki tofe ku da addu'a ki da yarinyar ki da cikin naki ma. Ki shafe shi da lahaula kin ji ko? Hadim ta ce, to inna. Cikin nokewar murya irin ta jima tana kukan nan. Inna ta ce, ki daina kuka, ki kula da yarinyar ki da cikin ki kawai. Hadim ta ce, inna to na yaye Fujirat? Inna ta ce, dan me zaki yaye ta? Ki bata ta sha ba abin da zai mata. Idan kin haihu ni zan karɓi ta Hajaran. Gaban Hadim ne ya faɗi za a raba ta da yarta farin cikinta, yanda ta kwalla faranta akan yar ba za ta iya rashin ta ko na lokaci kaɗan ba. Sai ji ta inna tana cewa ba Madu wayar. Da sauri ta basa. Na gaya mata ta haƙura, kai ma ka zama mai yawan kula da su ka ji ko? Allah ya sauke ta lafiya. Nabil ya ce amin inna. Suka yi sallama ya kashe waya yana dariya. Ya ce gaskiya mai wani ashe kin iya kuka haka? Kai mai star waye ba zai iya kuka ba akan ɗa? Kaga an wuce wajen tunda ƴar matan nan ta ji na san kowa sai ya ji. Dan dai dare ne a can da yanzu zaka ga ruwan kira gari na wayewa za ta yada. Nabil ya ce bana sa rashin mutunci. Yayar baban nawa yake cewa ƴar kwarmato ko? Ta ce sorry, amma ka ji wani batu wai idan na haihu za ta karɓi Fujirat? Dariya suka yi, Hadim ta ce ni ko na wuni ɗaya ba zan yadda in bare yata ba. Washe gari Hadim ya kama ranar da suka tsara za su je Ingila. Nabil ya kira PA ɗin ogansa ya ce yana so ya ɗauki wayar ogansa ya tura masa text, ya ce suna da mitin gobe, amma yana turawa ya deleting ɗinsa don kar ogan ya gani.
PA ce yasa. Bayan kimanin mintuna 30 wayar Nabil ta yi ƙara, alamun message ya shigo. Wayar tana kusa da Hadim, ita ta ɗauka za ta miƙa masa, shi kuma yana shirye baby. Ya ce ki buɗe mana. Tana buɗewa ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ido ya zaro ya ce lafiya? Ta ce wai gobe da safe kuna da meeting. Nabil haɗe fuska ya karɓo ya karanta, ya ja tsaki ya jifa da wayar kan gado. Ya sa hannunsa cikin su masa ya zauna ya ce da sun san uzurin da yake gabana a England da ba su fara sa wani meeting ɗin shirme ba. Amma bari na kira na je, in ba mai muhimmanci ba ne ba zan je ba. Hadim ta ce kai ma ka san ba sa zama meeting ba kai. Kawai mu tafi mu, idan goban ka gama sai ka biyo mu ko mu jira ka mu wuce goban tare. Da sauri ya ce a'a, ku tafi kawai, na same ku a can. Ya faɗa haka yana ƙara sawa Fujirat shiri. Ko rakiya airport kin yi musu a cewa sai yana jin haushin katse masa tafiya da aka yi. Yana ɗaga masa hannuwa direba ya ja suka tafi. Fando tana kwance dan wannan cikin yana yawan sa ta bacci. Yanzu ma haka kwakwa take ci amma ta yi bacci, hannunta na damƙe da kwakwa, ga na bakin ta ma bata gama taunawa ba ta yi baccin. Nabil yana shigowa ya ga halin da take ciki, dariya ya haye garin ya ɗaura bakinsa akan nata, ya zaro kwakwar da bata gama cusa shi cikin bakinta ba. Yana zarowa bakin ya buɗu, sai ya ga na cikin ma da ta tauna bata haɗiye ba. Harshen sa ya cusa cikin bakin nata yana zakulo na cikin bakin nata yana ci. Tana cikin bacci ta ji yanda yake mata, ta yi saurin buɗe idanta. Tana ganin sa cikin murna da zumuɗi ta kankame shi tace mijin kai ne, ba mafarki nake ba, wallahi tun jiya da abin nan ya faru nake son ganin ka dan na baka haƙuri. Nabil ya sha kunu ya janye jikinsa ya ce aikin tuno min ma ashe fushi nake da ke, kuma na zo ne na ga Lil Bibi dama baki ba. Yana magana yana cin kwakwa da ya haƙo daga bakin Fandau. Dan Allah kai haƙuri wallahi ba ke ki min shiru. Ki riga kin gama rena na ai. Ba wai jiya kika saba tona min asirin auren ki ba, dan haka ki ci gaba, ni nawa mai sauƙi ne. Dan zaman da zan yi da ke na wucin gadi ne, mijinki na har abada shine da jin haushi. Dan ko a addinance an haramta tona wannan sirrin. Allah ya yi ka yadda da ni ba zan sake ba. Jiya ma ban yi dan na bata maka ba dan na ga tana shirin dora min laifin zina ne wanda an riga an haramta min. Shine yasa ne nufin na gaya mata, amma na maka alƙawarin hakan ba zai kuma faruwa ba in dai da gani ce. Hararar ta yi tare da haɗe gira. Juyo da fuskarsa ta yi saitin fuskarta, buge hannunta ya tare da ƙwace fuskarsa. Ta ce habba habibi please mana, me zan maka ka huce ko sai na ce maka my dear ko my sweetheart? Ya ce adana kalamanki dan ban nema ba, ya faɗi yana shirin miƙewa. Janyo hannunsa ta yi Allah ya yi sai ka ce ka huce ko na bi ka na fita nima. To sai kin tuɓe kayan jikin kin mun irin wannan tsallan kwaɗin da kika taɓa yi min zan huce. Irin ta tabda hawaye take kallon sa tace da wannan cikin zan yi maka tsallan? Sosai ma kuwa, ba neman sulhu kike ba? Hawayen da yake tare a idanta ne ya zubo, ta jazib damar riga ta mai zubce gaba da baya. Ta cire babu reziya a jikinta, daman ba sawa take ba. Nabil ba abin da ya kasa sabo da ganin sa irin surar Fandau, kullum sake kawatuwa yake. Hannu ya mika ya janyo ta ya manna ta a jikinsa. Yace na yafe walil amma ban da ke. Ko kin haihu sai kin biya bashin da kika ɗauka. Dago kanta ta ce ai na yadda da kai mijin wajen tausayi na. Yawwa, amma haihuwan da me kake son na haifa mana ne? Kwantar da ita ya a gefe suna fuskantar juna ya ce ke fa me kike son ki haifa? Tace mace. Dan me kike son ki haifi mace bayan dama mace kika haifa? Tace dan na ga muguwar za ta yi idan na haifi mace. Dariya yayi har fararen hakoransa suka bayyana, kamar kin san buri na kima. Wallahi na fi son ki ta haihuwar mata dan ban san ranar rabuwa da ke, dan na san kina haifan namiji zaman ki a ƙari. Idan kuma mace kika haifa na yi miki alƙawarin in dai na kai su gida bayan suna zan dawo na ɗauke ki mu je Saudiya mu irin wannan zaman da muka yi a Bangladesh. Fadawa ta jikinsa, Allah mijin waye ganna ɗakin Allah da na roki Allah kada ya ba da sa'a amin wannan allurar. Ke dai kin damu da wannan allura kamar wanda za a yi miki ta mutuwa. Yo ai gara mutuwa gaba ɗaya wanda na san zan mutu akan a kashe ni da raina a samun hauka. Ya ce ba hauka ba ne, su turawa idan mutum ya fiye gagara ko ya tsufa ya daina gane abubuwa sai su masa allura su sake koya masa sabuwar rayuwa yadda suke so. To ni dai bana so, ina roƙon Allah kar ya sa amin. Ya ce kin ga ki bar wannan, ya haɗe bakinsa ya ce ina kwakwan. Ta ɗaga hannu ta nuna masa na hannunta, ya noke kafaɗa ya ce ni na bakinki ya fi daɗi. Kafin ta bashi amsa ya fara jujjuya harshensa cikin bakinta, daga nan suka lula. Bayan sun gama nutsuwa tare suka shiga bathtub ɗin, nan ma sai da suka ɓata lokaci. Da ta ga abin nasa ba mai karewa ba ne sai ta yi masa wayo ta fito gefe ta yi wankan tsarki ta fito. Yana cewa au fita zaki, sai da ta je daidai bakin ƙofa ta juyo ta masa wani irin fari da ido, dan ta san tana rikita shi idan ta yi. Sannan ta yi kiss a hannunta ta jefa masa ta fita da gudu. Shi kansa gudun ma na gayya ta yi, dan duk da rigar wanka ne mai nauyi a jikinta hakan bai hana ta juya komai na jikinta ba. Dan yadda take kaɗa su bai san sanda ya dinga kwalla mata kira ba, mata, mata zo ki ji. Ita ko tana zuwa ɗaki ta ga wayarsa tana ringi, da sauri ta karasa inda wayar take. Mama ta baro baro ta gani a rubuce a jikin wayar. To, in tsakar gida, kamar dai na san ku da haƙurin jimirin saurare, ku ci gaba da haƙuri da ni. Ku yi haƙuri mu kwana annan mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 16. Har ila yau ina kuma yi muku godiya bisa ga yadda kuke bibiyan wannan labari na damata. Kuna zuba ruwan likes da ruwan comment wanda bani da abin da zan ce muku sai Allah ya biya ku da gidan aljanna. Ina kuma ƙara yi muku godiya da kuke taimakon fatan alkhairi da ƙara min ƙarfin gwiwa. Na gode sosai, Allah bar mu tare da ku. Jinjina ta musamman gare ku 'yan tsakar gida.